Adamu Zango bai taɓa hawa private jet ba sai sanadiyar Rarara. Adamu Zango bai taɓa zuwa aikin umara ko haji ba sai sanadiyar Rarara. Bayan editing da na dinga masa na fim, ba a biya na hakki na yanda ya kamata, sai in za ni Kano ne fa Adamu zai ban 10,000, 5,000. Saboda kawai ya siya min laptop. Sidin sa na album ɗin Sabon Salo da ni na editing ɗin da wannan ɗin, haka muka dinga ɗaukan wannan sidin muna shiga cikin mutane muna saidawa. Amma da muka dawo daga Nijar, Adamu 5,000 5,000 ya bamu. Duk ba mu fito mun tona mai asiri ko mun ce ba gashi gashi ba, amma shi yana ƙoƙarin sai yayi blackmailing ɗin Rarara, kuma alhali Rararan nan masoyinsu ne, ya taimake su. A kaf Kannywood ba a taɓa samun mutumin da ya taimaki 'yan fim irin Rarara ba. Lokacin da na editing fim ɗin Gwaska, Adamu sai da ya samu naira miliyan 18. Da ni da Falalu Dorayi haka muka yi marketing ɗin Gwaska part 1 and 2 a nan Kawo muka tafi Kano. Amma da na zo zan fara program ɗina na comedy, na zo in Adamu, da Allah ina son zan fara program ɗina, ya wani gudunmuwa za ka ban? 40,000 ya bani. Ni ina ganin wannan matsalar da Adamu fa wallahi ba ana abu bane, tebura ne kawai, tebura ne kawai. To kuma ba wai kai shi kaɗai yake shan wannan teburan ba, kowa ma yana jin.
To Malam Ali Artwork, a matsayinka na jarumi kuma sannan mai fashin baki kan al'amura na yau da kullum akan harkokin masana'antar Kannywood da siyasa. Ga wannan dambarwa da ta kunno kai inda ake ta kace na ce bayan da jarumi kuma wanda za a iya cewa ma tsohon ubangidanka Adam A. Zango ya yi fitar da bayanai. Me ye matsayinka ne akai?
Eh to, ka gyara kalamanka, ba tsohon ubangidana ba ne, abokin aikina ne. Kan masana'antar Kano ubangida guda ɗaya nake da shi, shine Aminu Bacci. Ina yawan faɗa saboda shine wanda ya koya min editing, a wajensa na koyi sana'a. To shi Adamu, zan iya ce maka dukkan wanda ya sanni a masana'antar Kannywood ya ganni da sana'a ne, ina yin harkar editing da graphic designing. So a lokacin ina Kano ina aiki, duk wanda ya sanni bai sanni da wata hayaniya ko rigima ko fitina da wani ba. So cikin ikon Allah da yaddarsa muna ɗan kukuta ana wannan harka, har Allah ya sa shi Adamu Zango ya yi inviting dina domin in zo garin Kaduna in taya shi wani aikinsa mai suna Soyayya da Shakuwa, wanda ni ne editing wannan aikin. A that time Adamu ya ganni da system dina ta ɗan samu problem, wanda a lokacin ya bani sabuwar laptop wacce nake amfani da ita. Hakan sai ya ɗan jawo ra'ayina, na fahimci cewa to wannan mutum ne wanda yake son ci gabana. To na zauna da shi na ɗan wani lokaci. A ka'ida an gayyace ni editing a wani garin, akan kama min hotel a ajiye ne, na gama aiki na a sallame ni. To har ta kai ta ka Adamu Zango yakan sai ce tunda ba shi da wannan na hotel a time din, zai ce in zauna a gidan shi da Allah, tunda da janareto za a samu mai in yi aiki. To wannan ta sa da yawa waɗansu sai suke ganin o Adamu azin kamar uban gida ne a guriya. Den kuma na taɓa inda wanda ya fara shiga wa Adamu faɗa a Kannywood ni ne na, wanda ba zan manta ba, har police station an kai ni an kulle ni wajen kwana na 3 akan karewa Adamu mutunci. A wannan lokacin a yanda shi Adamu muke tare da shi, yakan faɗi abubuwan da suke damun shi, yakan mana kuna da zafi, mukan ji babu daɗi. Amma daga baya da na gano cewar Adamu wasu ne suke monitoring ɗin shi, kuma sukan ba shi wrong information, ma'ana labari kagagge ko kuma na wanda bai faru ba, a ce mai wane makiyinsa ne ya yadda, wane masoyinsa ne ya yadda, ka gane? Na ta hango Adamu irin wannan problem ɗin da ya kasance yanzu haka a ciki, wanda a lokacin duk da kankantar shekaru na ta ƙoƙarin ba shi shawari cewar duk wanda zai zo ya ce wani ya zage ka, to shi me a wajen? To in an zage ka a bayan idan ka baka sani ba, to ai wanda ya zage kan tsoron ka yake ji, so da bai kamata ka tanka masa ba. So na ta ƙoƙari a lokacin in fahimtar da Adamu, bai fahimta ba, saboda shi a lokacin wanda zai gaya masa gaskiya to zagin sa kawai yake yi. To wannan shine. Na ci karo da wani bidiyo na Adamu Zango wanda yake yi wa Rarara wasu maganganu wanda gaskiya akwai tatsuniya ne dan katakan maganganun da yi, saboda Adamu ya saba irin waɗannan abubuwan, kuma nakan gaya masa ba daidai ba ne ba. Ya taɓa yin haka akan wata yarinya jaruma wacce ta bar Kannywood, wato ta yi aure, Allah ya aurar da ita, wato Ummi Rahab. Irin wannan abin Adamu, ka zo kana ƙoƙarin sai ka tona wani asiri ko ka sai na nuna a duniya mutumin banza ne ko ya cuce ka, ba daidai ba ne ba. Duba da ni zaman da muka yi da Adamu, idan zan faɗi abubuwan da ya faru tsakanina da shi, kaga dai na masa adalci. Kafin mu fara zuwa wannan gaban, na maka shimfiɗa na irin yanda ma alaƙa ta da Adamu ta kasance, wanda a wannan lokacin editing ɗin da nake wa Adamu Zango ta ja har Nijar. Adamu ya taɓa ja na mun tafi, wanda album ɗin shi, laptop ɗin da ya bani, har ga Allah a lokacin na ji daɗi da ya mun dan bani laptop. Amma ka sani cewa na mashi aiki, ayyuka akalla sun fi guda biyar, banda album Sabon Salo, Kukan Kurciya.